Rundunar ta yi nasarar kama wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Abubakar Nasiru, wanda aka fi sani da Haro, wanda yake zaune a ƙaramar hukumar Daura a wannan jiha tamu ta Katsina. Abin da ya faru shine, a farko rundunar ta kama wannan bawan Allah bisa zargin shi da aikata laifin fyaɗe, a inda aka gudanar da bincike aka gurfanar da shi a gaban kotu, a inda shari'ar shi take tafiya take gudana. So daga bisani rundunar mun samu ƙorafi akan wani rahoto na laifin sata da garkuwa da mutane, a inda muke kan wato bincike, a inda bincike ya bayyana wato hannun shi wannan da kuke gani a cikin wannan aika-aika. Yayin gudanar da bincike, wanda ake zargi bai musanta wannan zargi da ake ba, a inda ya yi bayani da bakin shi, kuma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Sunana Abubakar Nasiru Haru.
Abubakar Nasiru Haru. Shekarun ka nawa da haihuwa?
Shekara 25.
25. Ina kake da zama?
Ina zaune a garin Borno State.
Garin Borno. Kai ɗan asalin ina ne?
Asalin Borno.
Asalin Borno. To me ya kawo ka Daura?
Asalin mahaifina ne ɗan Daura.
Ɗan Daura. Ok, amma zama ya kai ka Borno. To muna jin ka, ko za ka yi mana bayanin me ya kawo ka? A farko daga bisani akan me rundunar 'yan sanda ta kama ka inda kai ka kotu?
Eh, sani akan wani kes ne na rape wanda muka haɗa da wata budurwa ta neman da ciki, wanda har yanzu ta haihu a ciki.
To shikenan. Sannan yanzu kuma daga bisani yayin gudanar da bincike an same ka da hannu a cikin wani, ko ana zargin ka da hannu a cikin wani aikata laifin sata da garkuwa da mutane.
Eh, haka ne. Abin da ya sa ina zaune ne gidan yari, sai na ga an kawo, na ga waɗannan wanda ake tuhuma akan cewa sun ɗauki waɗannan mutane bayan Allah, wanda kuma su idan aka hukunta mutum wanda ba kan haƙƙinsa ba, an cuce shi kuma an zalunce shi. Wanda bisani idan mutum bai fito ya bayyana kansa ba, ya faɗi gaskiyan abin da ke faruwa ba, ya bar aka cuce su, to har a lahira kuma ba zai samu bayan tan lahira ba ko na duniya kuma zai tsinci kanshi a ciki, wanda yanzu ma muke cikin shi. So ni kuma na fito na bayyana kaina, ce mu muka yi aikin da muka ɗauki waɗannan wanda ake zargi da cewa an ɗauke su ne, mu muka ɗauke su.
A ina aka ɗauki
Nan garin Maza.
Garin Ƙaramar hukumar Kafur.
Maza.
Mutum nawa kuka ɗauka?
Mata biyu ne, namiji ɗaya.
Namiji ɗaya. To nawa aka karɓa kuɗin fansa?
Eh, na farko, mace ta farko an anshi miliyan 5 da kati na 50,000. Sai shi namiji muka anshi miliyan 5 da kati na 100,000. Sai ta ɗaya muka anshi babura guda huɗu.
To, da kai da suwa da suwa kuka yi wannan aika-aika?
Eh, akwai Alhaji Abdallah da ke zaune a asalin shi ɗan Nijar ne. Sai Malam Zango, sai wani ana ce mai Ibrahim Zamfara, sai Mukhtar Abdullahi, sai Abdulrazak Balarabe.
Nawa ne ka san ka cikin kuɗin?
Eh, a ciki an bani miliyan 2.
Dabawa kake?
Yana cikin daban Alhaji Abdallah.
Kana cikin dabar
Alhaji Abdallah.
To, mun gode.